Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce. Shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki Anti Baby. Yau mai taimaka min Hajiya Badi'a bata sami damar ƙarasowa ba. Da fatan mun same ku lafiya. 'Yan uwana mata, ya kuke, ya gida, ya hidimar iyali, ya kuma aka ji da kula da yara da masu gidajen namu kansu? Da fatan ana nan ana yin ƙoƙarin ladabi da biyayya da kulawa. Duk abin da ya dace kika san haƙƙinki ne, ki yi ƙoƙari ki ringa yin sa kamar yadda ya kamata. Duk wani haƙƙinki, da daɗi ba daɗi, ki ƙoƙari ki ringa aiwatar da shi kuma kina saukewa shi. Abin da mijinki yake buƙata ki ringa masa. Ko ya ɓata miki rai, kai ki ce wani tunda ya min kaza sai na rama ta hanya kaza. A'a, kake haka. In kika yi haka, wannan ba girman ki ba ne. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da kyautata masa, ladabi, biyayya, kissa da kuma shi kansa uwa uba dai haƙurin da muke ta jaddada muku. Na sha gaya muku cewar aiki mai haƙuri baya ɓaci. In dai kika ci gaba da haƙuri, za ki ga haƙurinki a nan gaba. Ina fatan Allah ya ci gaba da dafa mana. Allah Ubangiji ya ba mu ikon jurewa da haƙuri da abokan zamanmu. Su ma mazan ina kira, ko kuma in ce kuma mazan ina kira gare ku da ku ci gaba da haƙurin zama da mu da ya mana uzuri. Kun san an ce akwai ajizantaka irin ta ɗan adam. Kowane ɗan adam akwai ajizantaka a tattare da shi. Wani lokacin za a yi abu cikin rashin sani ko kuma ba da niyyar hakan ba. To ko kuma kai kayi abin da niyyar kyautatawa, zai iya juyewa ya zama ba haka ba ne. Da Allah da Annaba a yi haƙuri, a ringa ci gaba da kyautatawar da kuma kulawa da kuma ba juna haƙoƙinsu. Miji ya ringa ba mata haƙƙinta, matan ma ta ringa ba miji haƙƙinta. Ubangiji Allah ka samu dace, Allah ka ba mu ikon yin haƙuri da juriya da junanmu da abokan zamanmu. Kafin mu faɗa cikin shirin, bari mu ɗan yi wayannan nasihohin. Me yasa kake gani da tunanin cewa sauran mata sun fi matarka kyau ko ni'ima? Wani mutum ya je wajen wani dattijo yake ce masa, kafin na yi aure, budurwata ina ganin tankar babu wacce ta kai ta kyau a duk sauran mata. Bayan an sa mana rana kuma, sai na fara ganin kyawawan mata ire-iren ta bila adadin. Bayan mun yi aure kuma, ba da daɗewa ba, na fara ganin waɗanda suka taka wanda suka fita kyau. Bayan mun yi wasu 'yan shekaru kuma, sai na fara ganin cewa duk matan duniya sun fi matata kyau. Dattijo mai hikima ya ce masa, bari na faɗa maka abin da ya fi haka muni. Da a ce za ka auri dukkan matan duniya, sai wata rana ka ga cewa karnukan da yake yawo a hanya sun fi su kyau. Mutumin ya ce, me yasa ka ce haka? Dattijo mai hikima ya ce masa, ai matsalar ba a matan yake ba. Idan har mutum ya zamana yana da zuciya mai shegen kwaɗayi da ido mai nacin kalle-kalle da kuma rashin jin kunyar mahalicci, to babu abin da zai taɓa ciki kuma ya babu abin da zai yi ya gamsar da idanuwansa face turɓayan kabari. Ya ce, bawan Allah, matsalar ka ita ce rashin rintsa idanu. Bacin an umarci masu imani da su riƙa rintsa idanunsu ko don gudun irin haka, saboda mutum baya gamsuwa da duk abin da ya zo hannunsa, bugu da ƙari ma na hannun wasu yake hange da hari. Dattijo mai hikima ya ce masa, shin kana son abin da zai dawo maka da kyawun matarka a idaniyarka? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce, to ka rintsa idanunka kuma ka yi ƙoƙarin gamsar da kanka game da kyawu da ni'imar matarka ta hanyar gode wa Ubangiji da ya tsamo ta a cikin dubban mata ya haɗa ku ku yi rayuwa ta aure. Idan kuma ba haka ba, to har ka shiga kabari ba za ka daina hange-hange ba, ba za ka daina hange-hange da ganin wacce ta fi kyau, wacce ta fi ni'ima ba. Kaga ka shagaltar da kanka akan abin da ba zai amfane ka ba duniya da lahira, kuma ka kasa kuɓutar da kanka daga mahaliccinka. Idan har Ubangiji Allah ka ba mu dacewa. Wannan nasiha ta ne mana koyi akan irin ko maza masu hange-hange, har ma matan ta haɗa. Duk inda za ka hangi gidan wata ko ka hangi matar wata ko kuma ka ringa yawan kallon mata kana cewa kaza kaza, to dama ba za ka ga kyan taka ba. Kuma duk kyan nata, ko da ta fi wacce ka gani kyan, Idan zuciya mai kwaɗayi ce, to sai ka ringa ganin ai wannan da za ta yi kaza ko za ta kasance mace mai kaza. Duk kyan halittar takan da kyan halinta, sai Allah ya rufe maka ido. Shi yasa koyaushe ake son mutum ya yawaita faɗin alhamdulillah da masha Allah la quwwata illa billah. Allah zai wadatar da zuciyarsa a bisa godiya da kuma karɓa abin da Allah ya bashi hannu biyu daga matan har mazan. Nan kuma aka ce mijinki yana dukanki, to ga magani. Wata mata duk sanda mijinta ya dawo daga aiki sai ya jibge ta. Sai ta kai wa yayanta ƙara. Sai yayan ya ce je ki nemo filas. Ta nemo filas ta kawo, ya karɓa ya zuba ruwa a ciki, ya ɗan ƙurawa ruwan ido, ya ce ki ɗauki wannan ruwan ki ajiye, mijinki na dawowa ki guntsi wannan ruwa, kar ki haɗiye, kar ki furzar, har sai ya gama cin abinci, ya canja kayan bacci, ya shiga gida, ya shiga ɗaki, sannan ki furzar. Ai kuwa hakan ta yi. Tun daga ranar mijinta bai sake dukanta ba. Kuma haka take yi, ko da ta ga ruwan ya kusa karewa sai ta dawo wajen yayan tana faɗin ruwan nan fa ya kusan karewa, kuma ma wani sirri ne ke cikin ruwan? Sai ya ce ai babu wani sirri da ya wuce matuƙar mijinki ya dawo daga aiki, to idan ba za ki yi magana mai faranta rai ba, to ki nemi ki ja bakin ki shiru. Tabbas ya kama mata su kiyaye game da wannan gabar, domin mijinki ko bai da keki ba, to a hankali kina disashewa a zuciyarki, kina disashe ƙaunarki a zuciyarsa ne. Wannan hannunka mai sanda ne, ba ana nufin dukan ba. Abin da ake so a nuna shine a nan mace ta san irin magana za ta riga gaya miji. Da daɗi ba daɗi ya dawo, baki san me aka yi masa a gurin aiki ba, baki san abin da yake ransa ba, da ɓacin rai ya zo ko me ke kuma yana zuwa abin da bai kai ya ka ba, ki tunzura shi, ki kuma nuna dan me yayi kaza, ko kuma ki gaya ma bakan magana, ko kina da wata buƙata ba kai mana kaza ba ka fita, ko kuma muna cikin hali kaza, magana za ta kuma dugun zuma masa zuciya. To shi yasa aka ce a ringa kula, a ringa sanin yadda za a yi. Kowace magana akwai lokacin yinta, akwai kuma lokacin da ya dace a ce an yi ta ɗin. Ba wai komai ya fito daga bakinki ki ce wai kin faɗe shi ko kuma a ce kin gaya wa mijinki ba. Wannan abin da ake nufi kenan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kyakkyawan magana dama an ce me ake cewa lada ne ko me? Da fatan za mu kasance masu yin kyakkyawan magana, mu ringa gaya wa abokan zaman mu kyawawan maganganu, kuma muna kwantar da harshenmu, muna tausasa zuciyarmu yayin ko kuma in ce lokacin da rai ya ɓaci. Lokacin da rai ya ɓaci ya kamata a ringa sarrafa zuciya. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu ikon sarrafa zuciyarmu a zamantakewarmu da mazajenmu. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka yi mana jagora baki ɗaya. Hajiya Badi'a ta iso, kamar yadda na ce muku bata samu damar zuwa ba, to yanzu gashi ta iso. Hajiya Badi'a, mu ne miki barka da zuwa.
Sauraron mu, assalamu.
To sannan kuma yanzu abin da za mu ɗora a kai shine kan maganar zamantakewa tsakanin ma'aurata. Maganar zamantakewa nan tsakanin ma'aurata, abin da nake son na kawo ita ce rashin kulawa da juna. Ana a bashi ana zaune lafiya, to wasu baran mata, rashin kulawa da matsalolin juna ko bukatun juna, ko kuma yawancin mata su ne mana korafin cewar idan suna kyautata mazajen su ba sa kulawa. Akwai matan da yawa da suke cewa idan mazajen nan suka fita kasuwa har su wuni sir su je su dawo, ba sa kira su ce ya kuke, me yake faruwa da sauransu. To sai kuma aka ce namiji in ya fita bai san halin da ba, ke da kike gida baki san halin da mijin yake kasancewa ba, me yake yi a kasuwar, me yake yi a ofis ɗin ko gurin neman sa. Wataƙila ba shi da lokacin da zai iya kira ba tambaya. Sai da muka yi musu wannan magana, sai su matan suka ce ai su suna neman mazajen, ko ba za su katse musu hanzari ba, sukan tura musu sako ta wayar sadarwa, ta text message, irin saƙonni da kalamai na soyayya masu daɗi. Amma idan suka tura, wani ko baya komai a ofis ɗin zai kalla a wayarsa, to fa ba zai taɓa tura matan nan martani ko amsar ya ji daɗi ko ya gani ba, domin ta ci gaba da ɗorewa. Idan har kana son matarka, ka fita da ita a zuciyarka, kana shauƙinta, kana jin daɗinta, ya kamata duk sanda ka tuno ta ko ka ga wani abu da ga gare ta ya kyautata maka ko ya faranta maka, barin sako na kulawa na soyayya tsakanin ma'aurata na jin daɗi, bai kamata a ce wai ka ji su kuma ka share baka bata ba. Kana kula ta, tana samun nutsuwa da kai. Ba wai aure sai kwanciya ko saduwa ne aure da ginshiki da jin daɗi da da gamsar da juna ba. Wallahi magana ta tsakanin miji da mata a waya, ya je kasuwa shi kadai ne a ofis ko a kasuwar, yan kwastoma sun ɗanyi sara-sara, zaro wayar ki, ya me kike, ya gida, ya yara, wallahi ni tun da na taho hankalinku yana kaina, kaza kaza. Ka ɗan gaya mata magana cikin hikima mai daɗi da sigar ƙauna. Ita kuma a nan zaka karyar da kai. Mace kusan wawiya ce, tana son kulawa, tana son soyayya. In dai miji ko zai bata da yunwa, ba ci ba sha, zai kamo ta ya rarrashe ta, ya ringa bata kulawa ko yaushe, to zaka ga ta saki jiki. Ita burin ta kenan, wannan kulawar take so. To amma kuma yawanci mazan ba su iya ta ba, ba su san yadda suke yin ta ba, ba su san yadda za su yi ta ba. Idan kuma matan ma sun yi musu, sai sun ganin su shashashai ko wawaye ko suna bata musu lokaci. Kuma wasu mazan fa in ka buɗe wayar zaka ga sakonnin soyayya kala kala suna turawa 'yan matansu da zaurayansu. Ba su da lokacin da za su yi wannan da matansu na gida, sai su ringa ganin kamar wai aikin da an aure ta zo gida amfanin ta ya kare, shikenan ba za su yi mata wannan ba. A'a, ba su da lokacin da za su yi wannan, su dai kawai burinsu lokacin na wajen. An ga wannan ba adalci ba ne. Kafin mu ɗora hikimar mu a rayuwa, idan wani sabon ɓacin rai ya iso gare ka ko gare ki, haka mayar da martani nan take, jinkirta mayar da martani har zuwa gobe ko an jima tukunna, domin gudun waye gari cikin nadama. A goben ne ko an jima insha Allah ba za ka samu nutsuwar da za ka mayar da martani cikin hikima da nutsuwa, ko kuma ka ga saƙon ma bai cancanci a mayar masa da martani ba. Shiru ne mafita, shine shiru ne mafi a'ala. Kafin ka mayar da martani ka duba tukunna ka ga shin wai ma wa za ka mayar da martanin ne, kuma akan me za ka mayar da martanin. Wani lokacin abubuwan da saƙonnin da muke mayarwa da martani ba su cancanci a mayar musu ba. So da dama yin shiru shi ne mafificin raddi ko martanin da za ka yi wa wasu. Kowa da irin matakin dangantakarka tsakanin hankalinsa da kuma harshensa. Wasu kam sam jijiyar da take hada zumuncin da ke tsakanin hankulansu da kuma harsunansu ta riga ta tsinke, sai dai a yi ta zaman maleji da yi musu uzuri da irin da irinsu. Martani ba zai yi musu amfani ba, sun fi fahimtar a yi musu shiru. To wannan kamar wani hannunka mai sanda ne kan ma'auratan dai a kan zamantakewa. Kuma ranar ma mun yi wannan bayanin, wai koyaushe kusan kowane lokaci kawai idan ka tashi kai burinka in dai mata ka taimaka sai ka rama, ka mayar mata da martani, ko kuma ke burinki tunda mijinki yayi miki a'a ki ce wai sai kin rama kin mayar masa da martani. To wannan bai daidaita ba, kuma ba abin da ya dace bane, kuma sannan hakan ba girma bane, ba aji bane. Ai aji ka yi shiru ka zura mutum ido, kuma idan ya zo maka da magana ka amsa shi. Kuma idan har abin ya wuce gona da iri ko kaga ya fi ƙarfin kanka ko ba za ka iya hakura ba, ka same shi ku yi magana. Sai abu ya kai ya kawo ne za a ce wai za a ɗauki matakin da za a ce wai har an mayar da martani. Amma aurataya ma to me za a yi a mai da martani? Shikenan ya zage ki ko ya miki wani abu kice sai kin rama, ko kuma ya ɓata rai ko ya fita irin yana fushi ko wani abu kice ba za ki bashi abinci ba, kin ga kin mayar da martani, ko ya miki wani abu na cin mutunci ko zagin ki yayi. In ya fita in dai ya ajiye kuɗin cefanen da abincin da fa zuba masa inda kike zuba masa kwanansa, filas ne, faranti ne, kwano ne, sa cokali da ruwan da kike bashi. Kafin ya daje kika inda kika san yana zama ya ci, ko kuma bayan ya dawo ko ranki ya ɓaci kina cikin ɓacin rai ko fushi, je ki durƙusa ki ajiye masa kayan abinci ki jera. In har kin san an cuce ki ba za ki iya in ko in ba zuciyarki tana tafasa, to ki danna zuciyar nan taki ki aiwatar da duk abin da ya kamata a gare shi, wanda dama haƙƙin ki ne ki yi. Ki je ki ajiye, in ya so ma in hira ce ba za ki ba ko ranki a ɓace, amma duk wani abu da ya kamata gyara masa makwanci, abinci, kai ruwan wanka da duk wani abu da ya kamata ki in ya so ki sha gefe, shi kansa ki ja gefe ki shiru. Shi kansa ya ga haka ya san kina yi amma dai kawai ranki a ɓace, zai sha jinin jikinsa, kuma zai dawo ya ruwan da ɗan abin da ya faru a baya, zai tabbatar da cewa ya ɓata miki ya ɓata miki, ko bai jawo ki ya baki haƙuri ko ya ce miki ki daina ko kuma ga abin da ya faru, za ki ga ya fara ɗan wasu abubuwa na rara gefe, irin ɗan abubuwa da sauransu. Wani lokacin ma sai an kwanta kuma zai zo gare ki ya ce zai rarrashe ki. To Allah ka sa mu dace, da fatan ma'aurata suna ji. To yawanci matan suna yawan cewa sakonnin soyayya da sauransu ko kuma da suke tura mazan, to idan baka koya ba gaskiya ka koya, kuma idan baka iya baka iya. Matan ma da ba sa yi su koya. Ai zaman jin daɗi a rayuwa a duniya banda zamantakewar uwa da 'ya'yanta, kai da mahaifanka ka zauna da su su ji daɗinka ka ji daɗin su, ku nishaɗantu, su ne rayuwarka, su ne komai ɗinka, su za ka gayawa ko kuma su za ka je gari su ka faɗa abin da ranka yake so ka ji daɗi. Amma fa wannan zaman ma fa ba irin na iyaye ba ne.
Zama ne wani iri, wani zama ne mai sirri da Ubangiji ya aiko da ikonsa a cikinsa, wanda kai da ita ne ka san irin zaman da kuke yi. Zama ne da Allah ya haɗa ku cikin farin ciki da jin daɗi da annashuwa da walwalawa da kyautatawa. Zama ne wanda ake son a yi shi mutuka raba, ba a son wata tangarɗa ko wani saɓani ya shigo ciki. In har Allah ya kawo shi, to sai kuma a yi uzuri, kuma a yi haƙuri, a yi juriya, tunda zama shi zaman duniya zo mu zauna zo mu saɓani. To don haka burin kowanne ma'aurata yadda ake so su kasance cikin farantawa da girmamawa da nuna ƙauna da soyayya da shakuwa tsakanin junansu. Girma ko yawan shekaru ko tsufa ko yawan haihuwa ko kuma yawan matanka ba zai sa a ce wai ba za ka nuna musu soyayya ba. Idan duka matanka guda huɗu ne kake da su, to ya kamata a ce kowace kana ba ta haƙƙinta. Idan ka tafi gurin wannan sai ka ce mata, kai, kin san inda nake son ki kuwa? Ina son ki, ji nake kamar in haɗiye ki, kaza kaza, ani gani nake kin fi kowace mace a duniya. Zaka ga tana dariya, kan nata yana kumbura, tana ganin ai taiwa kishiyoyinta shal, irin wai ita ce on top, ita ce star. Ka kama ta, ka shashafa a baka, duk abin da ya kama na kyautata da soyayya ku yi. Idan kana tare da ita ran girkin ta ne, ka nuna duk duniya ta fi sauran mata, ita ce sarauniyar matarka, ita ce gimbiyar matarka. Shine cikan namiji adali. Idan kuma ka koma wancan ɓangaren fa, abin da ka je kai wannan shi ya kamata kai wa wancan. Ita ma ka shashafa, ka fasa mata kai, ai ni in na shigo har Allah Allah nake girki girki ya dawo kanki, ji nake ba ike, ji nake irin ka ringa nuna mata wallahi koyaushe kina zuciyata, ai ji nake ke kadai ce sarauniyar mata da sauransu. Ita ma kanta zai kumburu. To kowace aka ga ta fito tsakar gida da walwala tana takama tun ne wata yar uwarta ba za ta gaya mata ba, amma gani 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 take tafi kowa. Kowace sai a zauna da ita lafiya. Amma kakka yadda ka ware matanka ka ce wai wannan ita ce mace, ita ce wacce zaka kyautata ka faranta ba a ɗaki a zahiri da baɗini, waccan a'a. Dole in an ɓata wani lokacin don an yi juriyar an kasa za a nuna, amma bai kamata a ce wai an ɓata kuma sannan an zo kuma wai ana an ware wata. Kawai idan ma kin yi ba daidai baran girkin ta, ka gaya mata. In faɗa ne, in rigima ne, in ɓacin rai ne, ka yi tsakanin kai da ita, ka yi mata faɗan, kai nasihar, ka ɗan yi fushinka. In ta san bata da gaskiya ta rarrashe ka. Idan kuma rashin fahimta ne, a haɗa a fahimci juna, magana ta wuce. Amma ba wai magana a ci an fito tsakar gida a gaban kishiyoyi ana wulaƙanta wata. Duk girman laifin ta ya kamata a mata uzuri, a nema mata daraja a gaban a gurin abokan zamanta. Ga kaɗan daga cikin irin saƙonnin da ya kamata maza su ringa aika matayensu, irin a wasiƙa ko kuma a kira su a ringa gaya musu ta waya, kamar yadda su matan suke yi, kuma ga irin wanda matan ya kamata. Wannan ya ce, matata, uwar 'ya'yana, nakan yi kewarki sosai a dukkan lokacin da na duba gefe na gaban ganki ba. Kamar kullum yanzu haka ina zaune cikin tunaninki a ofis ne kaɗai ko a kasuwa, ka faɗin da kake. Zuciyata na cike da kewarki. Zan samu sassauci ne kawai idan na ji ki a kusa da ni. Ki kula min da kanki har zuwa lokacin da zan dawo, kulawarki ta dawo hannuna. Sai kuma ya ce mata ina son ki, ko I love you, ko wata kalma, ko na yi kewarki da sauranki. Namijin duk da ya aika matarsa wannan ranar, abin da bai zata zai samu daga gare ta ba ma zai samu. Zumuɗi da jin daɗi da wani me zaka ga tana yi kamar ana busa mata gangi. Duk wani tanadinta da zaka dawo kaga farin ciki ta faranta maka, sai ta yi shi wallahi kafin ta dawo. Shine kuma a ga wannan saƙo kuma, kyakkyawar zuciya tana rayuwa ne a ƙarƙashin inuwar aminci da amincewa. Zuciyar da aka cuɗanya ta da tsarkakakkiyar soyayya tana samar da ingantacciyar lafiya da gangar jiki. Mamallakinta shauƙinta yakan bi sassan jiki da na ruwa, sassan jini da na ruwa, domin ci gaba da ginin gangar jiki mai inganci. So, kalmar da tafi komai daɗi faɗe da saurare, shi ke haifar da zaman lafiya a kowane ƙarni. Wannan saƙo mace za ta iya aika mijinta, miji zai iya aika matarsa. Duk wanda aka aika a wannan, in dai ya san abin da yake yi. Sai dai dama in bai san soyayya ba, auren yana yi ne kawai don ɗebe kewar sha'awa, ba don shauƙin soyayya da ƙauna da kuma kyan kyautatawa da kuma zaman lafiya da kuma wannan ba. In har ka ɗauki matarka mace kuma kana ji da ita, ta kawo maka wannan, sai ka ji ma wani tsiga jikinka ta tashi. In ke ma mijinki ne haka, sai kin zaka ga zumuɗi. Ni wallahi mata na san halin mu, in dai ta iya rubutu, ta iya karatu, aka tura mata wannan, zaka ga abin in ka tura mata ɗaya sai ta turo maka 10. Nan kuma aka ce, a lokacin da na samu soyayya ki, sai na ji tamkar ni ne na fi kowa sa'a a duniya. A dukkan sanda na rintsa idanuwa na, sai na hango ni tare da ke muna tafiya a bisa gajimare. Idan na kwanta bacci, sai na mafarkin mun zama mata da miji. Wannan to na zaka iya turawa irin mutum idan ya ji zai auri mace, amma ni gaskiya akan mata da miji nake magana.
Zai iya cewa bacci sai ne mafarkinki, irin ko da irin ya ɗora kansa akan kujera a ofis ko ya ɗan samu sukuni, zai iya faɗa. Sai kuma a ce ina son ki tare da son kasancewa da ke a kasancewa a tare da ke har abada. Allah ya bar zaman mu da kuma sa mutu raba tsakanina da ke. Sai kuma wannan aka ce ina son jinka a kusa da ni, ta yadda numfashi na da naka za su gauraya, ta yadda zan ke juyo sautin bugun zuciyoyinmu na fita a tare, mu kasance tare har abada. Ina son ka mijina. Wannan mace ce ya kamata ta tura wa mijinta, amma idan aka juya, namiji zai iya ɗauka ya tura matarsa, sai ya rubuta ina son ki matata. Soyayyar da nake yi miki tamkar tafiya ce mai nisa da na fara yin ta, wadda ba ta da lokacin yankewa har abada. Na san burina zai cika matuƙar ina tare da ke, domin kuwa dukkanin burina yanzu bai wuce naki ba yake uwar 'ya'yana. Sai na dawo. To wannan ma miji zai iya turawa, haka mace za ta iya turawa mijinta. Wannan muna yi ne a Hausance a matan Hausawa. Ɗaya ne ko in ce mazan Hausawa wallahi za su iya yin wannan. Amma ana son a gyara zamantakewa, abin da baka fara ba ma ba kai, ko da kun kai shekara 40 da aure, kai mata, ka gwada mata, ka ga yadda za ta ɗauki al'amarin. Farin ciki mara misaltuwa kan ziyarci zuciyata a dukkan lokacin da na ji sautin muryarki, ko kuma ka ce ki ce in kuma namiji ne, in kuma ita ce ta ce muryarka. Babban abu ne da yake yayan damuwa. Bana kasancewa daidai da shakar numfashi ba tare da tunaninki ko tunaninka ba a cikin zuciyata. Kai ne ɗaya tule, ko kuma ke ce ɗaya tilo da na damƙawa ragamar zuciyata. Ni taka ce har abada, ko kuma ni naki ne har abada, ina son ki. In matanka huɗu ne, kowace za ka iya ɗaukan wannan saƙon ka tafi aiki ka tuttura mata. Idan ka tura musu gaba ɗaya kowa ya gani, kowace za ka samu amsa ta, kuma kowace kanta zai fasu. Gani za ta ringa yi ma ita kaɗai aka turo wa. Kaga ka kwanta ka wannan samu zaman lafiya. Yauwa, ina ganin bari mu bar su haka, in ma za mu ɗora wani satin, saboda saƙonnin nan suna da yawa na soyayya. Idan ana da buƙata muka ga respond ɗinku sai a ringa yi, in har kuma za a yi, mu ba wai mu faɗa a ringa ji ba. Burinmu mu faɗa a ringa amfani da shi. Eh, a faɗa a ringa aikatawa, ana yin amfani da shi. To ina ganin kamar mu fara amsa waya, bar mu ɗan yi tsarragobi mata yassara, sai a kuma fara amsa saƙonni. Na'ana ko kuma mint, na'ana irin wacce ake dafa shayi da ita, za ku ga ana sai da ita a bakin danjoji na mota. A turanci sukan ce mata mint. Amfaninsa, an san amfaninsa tun kusan zamanin kunne ya girmi kaka. Roma sun kasance suna amfani da shi a matsayin abin sanyawa a ruwan wanka domin samun lafiyayyar fata. Haka kuma sun kasance suna yin girki da shi. Romawa a wancan lokacin sun kasance suna kiran na'ana da menta. A yaren Girkanci ana nufin magani. Shi yasa suke amfani da shi wajen maganin mura, ƙyanda, tare da warkar da ciwukan da suka shafi fatar jiki. Yawan shan na'ana na sa baki ya riƙa ƙamshi ko da yaushe. Shi yasa Rumawa a wancan lokacin idan sun ci wani abu mai sanya warin baki kamar albasa ko tafarnuwa, sukan wanke bakinsu da na'ana. Yin hayaƙi da busasshen na'ana a yi turare da shi yana sanya ƙamshin jiki da kuma ƙamshi ga wurin da aka yi turaren. Haka kuma idan aka shaƙi ƙamshin da hayaƙin yana maganin mura. Ana haɗa na'ana da zuma a riƙa sha domin samun ƙarfin jiki, kuma yakan sa nishaɗi da samun lafiyar hanta ta riƙa aiki da kyau, da kawar da mura, da narkar da abinci, da ƙarfafa zuciya, ya zamto cikin ƙoshin lafiya ko da yaushe, da kuma kumburin ciki. Ga wanda yake fama da rashin jin daɗi kamar wata matsala da damunsa, ana haɗa shayin na'ana ya sha, insha Allahu za a rabu da dukkan matsalar. Matsalar ɗaukan ciki ga mata masu juna biyu, kamar masu yin amai ko yawan zub da yawu, in sun samu ciki sai su samu ganyen su wanke su riƙa taunawa ko kuma su sanya a bakin su don ya ɗauke musu yawan zub da yawu. Ga matan da suke fama da ciwon ciki na al'ada, in sun ji cikinsu ya fara ciwo sai su dafa ganyen na'ana suna sha. Wanda hancinsu ya toshe saboda mura ko majina, sai a dafa ganyen a yi sirace da shi. Domin samun ƙwaƙwalwar mutum ta buɗe, a haɗa man na'ana da zuma da kuma ruwan kal A riƙa sha. Masu fama da matsananciyar mura ko su riƙa shan cokali 2 sau 3 a yini na man nana, insha Allah za a samu lafiya. To ga kaɗan daga cikin amfanin nana. Sai kuma ina ta samun sakonninku akan amfanin kanumfari. Mun taɓa yin amfanin kanumfarin nan, mun taɓa faɗa. To amma saƙonni ya yawa, kuna ta saƙonni akan ayi a faɗa, a faɗa da Allah a ƙara maimaita su, kuma suna cewa sani a gaya musu. Kanumfari kaɗai kika riƙe za ki samu canji a aurenki. Yar uwa, kanumfari yana da ƙarfi da shi kaɗai zai iya miki maganin abubuwa da yawa na matsalolin da ya shafi jikinki. Ba wai a shayi ko girki ba ne kaɗai yake da amfani ba. Mai wuyan shine ba ma iya jure aiki da shi, ba ma iya jure aiki da abu kullum, kuma ba mu san hanyoyin sarrafa shi ya zama effective ba. Kaɗan daga cikin amfanin shi: yana hana warin gaba, yana sanya ƙamshin gaba, yana kuma matse gaba, yana wanko ciwukan da suka tattare da wurin, yana ɗauke da antibacterial properties da suke kashe vaginal infection, yana saukar da diabetes, yana hana samuwar cholesterol, yana bayar da ƙarfin ƙashi, sannan yana boosting immune system, yana rage zafin ciwo da kumburi da kuma ciwon kai mai tsanani, yana taimakawa wurin samun kuzari, sex da saukar da ni'ima sosai, wato na ma'aurata, yana rage warin baki, yana iya kashe gyamban ciki, yana warkar da ciwon haƙori. Za ki iya haɗiyar kanumfari ko kuma ki tauna shi, sannan za ki iya ɗiban shi ki zuba a ruwa ya kwanta, ki rinka sha kofi 1 da daddare kafin ki kwanta ko da safe kafin ki ci komai. Yana cleansing, wato wanke jiki da matsa farji da kashe cututtuka fiye da tsammanin ki. Yana ƙara wa mace daɗi, yana a ɓangaren maganin mata kenan. Sannan ga mai fama da diabetes ko mai son rage ƙiba, su jiƙa shi tare da cinnamon, wato girfa, su riƙa sha. Inda nake sannan ga wannan haɗin: za a iya samun ruwa a gora, sai a zuba kanumfari, a zuba busasshen na'ana, a saka girfa wato cinnamon, sai a watsa hibban ko habbahan. Yar uwa, to wani lokacin sai kana yi kana tsallake kwanaki, saboda zai ƙara mace ni'ima in dai ba sanyi a jikinta sosai da sha'awa da jin daɗi. Ga kashe cututtuka marasa adadi wanda ma baki san da su ba. In kina numfashi zaki ji iskan numfashinki na da daɗi. Haka nan ba ke ba warin gaba, sai dai ki ji wata na sai dai ki ji wata tana maganar warin gaba. Mai wuyan shine ki san sirrukan sarrafa kanumfarin da abubuwan da ake sarrafa shi. Ba wai yin tsuguno hayakinsa tare da bagaruwa ba ne kaɗai amfani. A akwai wasu wallahi da yawa da masu ba ku magani, ko kuma in ce akwai wasu magungunan da za a iya haɗa da kanumfari. Na babba ku sirrukan haɗin kanumfari da yawa a baya. To idan yiwuwar hakan ta zo, za a iya kuma bayarwa. Mun gama saƙonni wancan satin kira kamar ba su ƙare ba ko?
Da saura.
To yanzu ki faɗi lambobin waya kafin a fara turo saƙonnin.
Ga masu turo saƙo a rubuce ko masu son magana da malama, za su kira 08028586967.
Haka ne.
08028586967.
To alhamdulillah, masu turo saƙo, saƙonni mai ma'ana wanda suka dace, wanda kuma ka san ba a amsa irin ta kaji ba, da Allah da Annaba a kiyaye. Duk sanda za mu faɗi magani ko ba da sirrin wani abu tsaraba, a ringa danna rikodin kamar yadda muka ce.
Gaskiya.
Gaskiya ana damu maimaita magani, mu kuma wallahi mun rantse ka kira ni maimaita maka magani ko ki kira ni ba zai yiwu ba, saboda yanayi kana da sabgoginka kala kala da ana bayarwa a nan din. Alhamdulillah, ina ganin ga na yau, idan an gama sai mu da na wancan satin, sai mu ɗauka sai a ɗora. Yawwa, in an gama sai a ɗora. Da kuma fatan masu sauraron mu suna sun ji mu, kuma magana kulawa nan da nunawa mataka kulawa kamar yadda aka ce da Allah da Annabi a ci gaba da yi da mai da hankali. Wannan kulawar koyaushe in har tana baka, to tana buƙatar kulawa, ka kula ɗin. Ba ka ce zaka dawwama da cewar sai dai matan waje ko kuma kai yanzu ka wuce limit ɗin soyayya tunda ka riga ka aure ta ba. A lokacin ma ya kamata a ce an fara soyayya. Allah ka ba mu dacewa.
Amin. Wannan ta ce, "Salam malama, ya zan yi na same ku?"
Fuska da fuska domin ke waraka ce ga al'umma. Na gode.
To, ga lambar wayar mu nan mun bayar, in ta kira za a yi mata bayani.
Wannan ta ce, salam, matata na rantse mata komai na aure, amma mahaifiyarta ta nuna mata cewa bana dacewa saboda na hana ta mu'amala da maƙota bisa rashin dalili.
Ya mata komai na aure? Ok, amma saboda tana makotaka da makota, to ai makota ni a gani na akwai dangantakar makotantaka kala kala ce. Mun taɓa wannan program ɗin. Makota in nagari ne za a ai gaisa da su, sai dai idan har ka ce ta daina yawan fita ko ka ta ringa shige shigen makota, tunda ana samun irin ƙananan maganganu da munafunce munafunce irin na mata haka. Amma dan wani abu ya kama makoci, a je a hasabce shi, a jajanta masa, ko a je kwana biyu ba a gaisa ba, a shiga a gaisa. Ni a gurina ina ganin wannan ba wani abu ba ne da zaka ce ka hana ta gaba ɗaya. Amma kuma mahaifiyarta, wannan matsala ka kai da matarka ne, bai kamata a ce an samu mahaifa a wannan ba. Ka gindaya mata yadda kake so, wanda ka san ba za ka takure ta ba. Saboda duk abin da ya same ka ko ya same ta ko yaran ku fa, kafin wani na kusa da kai ya zo, makota ne za su shigo. Ya kamata a zauna da makota cikin kyakkyawan mu'amala. Kuma ita matar ba wai ta yi nan sakaroro ta can ba, a'a, ya kama abin da ya kama a yi na makotaka ne. Ina baka shawara ka bar ta ta yi, ke kuma ki ci gaba da bin umarnin mijinki bisa abin da ya nuna miki yana so.
Wannan ta ce, salam anti baby, ya aiki? Allah ya ƙara lafiya. Ni al'ada ta ce take min wasa kuma tana yin baƙi, ina neman shawara, na gode.
To, maganin sanyi za ta nema, ta sha maganin sanyi, kuma sai ta samu na matsala rikicewa al'adar shi ma ta sha.
Wannan ya ce, salam anti baby, ine miki fatan alkhairi. Ni dai ina zama da matata lafiya kuma ine wa mahaifanta addu'a. Daga likita Kurna Tudun Bojuwa.
To, alhamdulillah, Allah ya kara muku da wannan zaman lafiya da fahimta da karuwar arziki da jin daɗi. Allah Ubangiji ya dawo da ku a haka har ƙarshen rayuwar. Muna yi muku murna.
Wannan ta ce, salam malama, ine miki fatan alkhairi. Da Allah ki bani shawara, na kasance marainiya, amma kakana, ok, kakannina suna so su yi min auren dole, ki huta lafiya.
To, ya kamata su baki zaɓi, ke kuma idan wani kika zaɓo suka duba suka ga ba inganci ko ba shi da sana'a ko yana wani hali mara kyau ko shaye-shaye da sauransu ko magana asali, to ya kamata su baki damar ki samu wani. Amma ba su ce kin kawo ba sun ce ba sa so, ba ta hujja. Da ke da su gaba ɗaya gaba ta yi gaba ɗaya maslaha ta shigo ciki, ba za su cuce ki ba, tunda su suka haifi iyayenki, suna son ki kuma suna son ci gaban ki. Don haka ku bi komai a sannu.
Wannan ta ce, salam anti baby, Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Anti baby, maganin sha'awa nake so, bana gamsuwa da wuri. Sako daga Ummi.
Ta sha maganin sanyi, sai kuma ta samu na ƙarin jin daɗin shi ma ta sha.
Wannan ta ce, salam malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku. Ine muku fatan alkhairi, yau na fara sauraron shirin nan. Amma ya yi matuƙar ƙayatar da ni.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah malama ina so a taimaka min maganin amosanin baki. Amma bakina baya wari, sai dai haƙorana sun yi yalo.
Wankewa, ko ta je asibiti ya gurin wankin haƙori a wanke mata, kuma ta ringa shan maganin sanyi, in dai har maganar amosanin ne ko wannan zai daina.
Wannan ta ce, salam anti, ina da samari guda biyu. Ɗaya babansa ya iya aure ni, ɗaya kuma mahaifiyarsa ta ƙi. Malama, a ban shawara ya zan yi? Ta ce ta wace nambar zan same ki? A tashi lafiya.
To, ta wannan lambar da aka bayar yanzu za ki same ni, kuma sannan ki haƙuri ki mai da lamuran ki ga Allah, ki istihara, ki nemi zaɓin Allah. Idan da alheri a cikin su biyun, wanda yake mafi alheri Allah ya daidaita iyayen nasa, babarsa ko babansu, su yadda mahaifansa ya yi auren. Idan ba alheri, ki addu'a Allah ya kawo miki wanda ya fi su duka su biyun, kuma a zo a yi abin cikin salama da jin daɗi.
Wannan ta ce, assalam malama, ina godiya a gare ku irin gudunmawar da kike wa al'umma annabi. Allah ya ƙarfafe ki ya jibanci al'amuranki. Hakika na samu waraka da na yi amfani da maganin da kika bani na sanyi da na ciwon mara. Na warke wallahi, ba zan iya biyan ki ba sai dai Allah ya biya ki. Daga Hajiya Lami Yalwa.
Alhamdulillah, Allah ne abun godiya, mun gode.
Wannan ta ce, salam malama, ni ina buƙatar mijina, gashi baya biya min buƙatata, kuma wai aure zai yi. A hakan tsoro nake ji, baya bani haƙƙina a shimfiɗa, in ya haɗa mu biyu ya zan yi?
Wannan magana ce babba, ya kamata tun yanzu ya yi maslahatta. Magana auren sa bayan da za a yi, yana so ya yi, amma dole ya baki haƙƙinki. Idan kin nema ya hana ki, je ki gaya magabatan ku, zai ƙara aure amma ke baya baki haƙƙinki. Ya kamata a shigo ya auren sa, in ya ga zai ya je ya tai, amma ke dai a baki lokacin ki, a baki kuma haƙƙinki yadda ya kamata.
Wannan ya ce, salam malama, barka da dare. Ni ne ina son budurwata kuma an sa mana rana. Amma ina iya ƙoƙarin koya mata soyayya amma ba ta iya yi, meye shawara?
Wai akwai kunya kuma da yarinta, kuma sannan soyayya wace iri? In dai ta fatan baki ce, ka rabu da ita, ai mace ce. Dama namiji shi aka sani da neman da nuna soyayya. In kuma irin soyayya da yawancin samari suke yi ne wacce take kaucewa hanya, a ce sai an taɓa yarinya ko an rungume ta ko an mata kiss ko an mata wani abu da bai kamata ba, to hakan da ta yi shine daidai, ya burge duk kowace soyayya dai bayan ta aure shine ingancinta. Na tabbatar idan aka yi aure za ta saki jiki da kai sosai, kuma duk abin da ya kamata ku yi za ku yi. Amma magana ba ta nuna maka soyayya ko a maganance ko me, a yi haƙuri, in dai za ta kula ka ku hira shi kenan.
Wannan ya ce, salam anti baby, ina so na yi aure amma ban samu macen da ta dace da ni ba, ina neman shawarar ki, na gode.
To ya kirawo mu ya gaya mana irin macen da yake so, shekara nawa, fara, baka, doguwa, mai jiki, siririya. Idan muka ji, tunda muna da matan kala-kala masu neman auren da kuma mazan, sai mun ga da wacce ta dace da shi sai mu haɗa su. Idan kuma yana da ita, ya tsaya ya istihara a wanda yake gani din, ya zaɓa wa kansa, ya istihara, ya addu'a. Shi dama aure ai lalibe ne, a yi dai addu'a a ba Allah zaɓi sosai, kuma a nema aka nema Allah ya haɗa ka da tagari.
Wannan ya ce, salam malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Shekara ta 10 da aure amma ban taɓa jin daɗin aure ba ko sha'awa. Ga ƙaiƙayin gaba, don Allah ki taimaka min, ni marainiya ce.
To Allah ya sauke. Maganin sanyi za ta samu mai kyau mai inganci idan zai yi su sha ita da mijin. Ina yawan maimaita cewa miji da mata su sha magani tare. Complaint ɗin da nake samu yanzu shi so nema in program a kansa, sai maza su ce wai ke ce mai ciwo, ni ba ni da shi. Idan ɗayan ku yana da shi, ɗaya zai iya samu. Tana iya yiwuwa kai ka ɗauko ka saka mata. Tana iya yiwuwar kai ka ɗauko ka saka mata, amma ita jikinta ya fi saurin tasirantuwa a jikinta. Mace da miji su sha magani tare. Mutum ɗaya zai iya shan magani, amma idan ya sha ya samu lafiya, bayan kwana 2 dole jikin abokin zamansa zai iya sake dawo masa. A yi haƙuri a sha magani tare. Saboda haka shawarar da zan baki, ki sha magani ke da mijinki, sannan kuma idan an sha maganin sai kuma a zo a sake shan nasu sha'awa haka da jin daɗin. Allah ya sauke.
Wannan ta ce, fatan alkhairi a gare ki. Anti baby, dan Allah ki taimaka ki faɗa min me zan sha in yi ƙiba. Ina cikin damuwa akan rashin ƙibar nan. Mijina kullum sai ya mun gori akan haka ya auro mai ƙiba. Yanzu abubuwa nake gani kala-kala. Allah ya kai ki gida lafiya.
Wannan ba da ke yake ba, da Allah yake, saboda akwai mata siraran mata wanda in sa ko kuma giwa za a yanka musu kullum su ci, wallahi idan haka jikinsu yake ba ƙiba, to ba za su taɓa yin ƙibar ba. Za a gansu a murje da kyau da komai amma ba ƙibar. Wannan Allah ne yake ba da ita. Amma ki ringa cin kayan daɗi, ki ringa siyo miki, ki ringa yawan shan kunun gyaɗa, kina sa madara, ki ringa yawan cin irin su kifi, kaza, hanta, da abin da kika san protein ne na gina jiki mai kyau, ki ringa ƙoƙari kina ci, ko baki ƙiba ba za ki murje ki kyau.
Wannan ta ce, salam antina, ina jin ƙaiƙayi a gabana da kuma ƙuraje ƙanana, sai na ji an ce tafarnuwa tana magani, sai nake saka ɓarinta a gabana kuma ina haɗiyarta, za ta iya yi min magani?
Ba ni da tabbas, yawanci za ki gan an ce a tafarnuwa nan akwai haɗin da ake mata. Saboda haka ba na ba da amsar abin da ban san shi ba, ko ba zan iya yanke hukunci akan wannan ba.
Wannan ya ce, salam malama, ba na iya gamsar da matata a kowane lokaci, kuma gabana ya koma kamar na ɗan jariri. Don Allah menene mafita? Daga baban baba Kurna, na gode.
Maza suna fama da ƙanƙancewar gaba na, wallahi duk sanyi yake haifarwa. Yawanci sun kasa ganewa. Idan aka sha maganin sanyi gaba yana ƙara ƙarfi, kuma aka zo aka ɗora ga na ƙarfin, insha Allah za a samu waraka. Za kuma a ringa gamsar da ita kamar yadda ya kamata.
Wannan ya ce, salam, ina yi wa malama jinjinar ban girma ga sarauniyar masu magani. Allah ya ƙara girma, daga Abba BIP Kurna.
To, masha Allah.
Wannan ya ce, barka da warhaka malama, ina sauraron kowane lokaci, ni ina kusantar iyalina. Don Allah ki bani shawara, matata tana raina ni akan saurin kawowa da nake yi. Saƙo daga
Sai ka gyara kanka, ma'ana ka sha maganin sanyi kuma ka nemi na ƙarin ƙarfin ka sha. In dai ka sha maganin sanyi ka sha na ƙarfi, insha Allahu za ta daina raina ka. Dama ai mace in dai miji ba zai gamsar da ita ya biya mata buƙata ya ba ta haƙƙinta yadda ya kamata ba, gaskiya haushi za ta ringa ji, komai ta ringa ganin sa a laifi. Kamar yadda kuke maza suke son kansu, suke saurin su yi abin da ransu yake so ga matansu, inda akwai irin wannan matan mazan za su biya kansu buƙata ba ruwansu da biyan buƙatar matarsu. To gaskiya irin wannan shi yake kawo raini a tsakani. Ya kamata duk sanda ka je ga matarka ka biya kanka buƙata, ita ma kin gamsu ko akwai abin da ke son ƙara miki, ko kuma dai har in baka fahimta inda wani abun ko ba a yi magana ba za ka gane ta gamsu ko bata gamsu ba, sai ka ci gaba da mata abin da ya kamata har ita ma ta biya bukatarta. Wannan shine adalci na tsakanin ma'aurata.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, bayan dubun gaisuwa mai yawa tare da fatan alheri, ni ne, to dai sunan ba sai an faɗa ba, dalilin da ya sa na rubuta akan cutar STD da na ji shi, shi ya sa kuma ni ma ina da laruran da ya sa larura ɗaya daga cikin abubuwan da kika bayyana, kuma ba adiresi, kuma adireshinki, ni nawa matsalan, ki bani adireshinki. Ni nawa matsalan tun kimanin shekaru 12 ina fama da wannan abu, kuma ban daina shan magani ba kuma bai daina ba.
To Allah ya sauke. Adireshi ga lambar waya da muka bayar, in ka kira za a gaya maka, kuma maganin sanyi ya kamata ka nema kai ma. Magani mai kyau da inganci, a sha magani kuma a bi dokan maganin, Allah ya da za a warke.
Wannan ta ce, salam anti baby, idan na kama ruwa sai na dinga ganin jini, na dinga ganin shi ja, kuma na dinga jin mara ta dinga yi mini zafi, kuma ina ganin haka ne tun kafin na yi al'ada har bayan na gama. Anti, dan Allah ki bani magani.
Maganin sanyi za ta sha. Ya haɗa da na ciwon mara.
Wannan Wannan ta ce, salam malama, ina miki fatan alkhairi, muna godiya da wannan shiri, Allah ya raya zuri'a. Malama, ina fitar da farin ruwa amma mai danƙo, amma sai bayan na gama al'ada.
To maganin sanyi za ta sha ita ma.
Wannan ta ce, salam malama, ki taimaka min da magani, al'ada ta ce ta tsaya, ina yin allura yau shekara 2, ki taimaka min.
Al'ada ta tsaya tana allura, to allura ce ta haifar mata da hakan, tunda kowace da irin take ta karɓi jikin mutum. Ta koma inda aka yi mata allura na asibitin sai ta yi musu complain, su sun san yadda za su yi mata.
Wannan ya ce, salam anti baby, ni ma abin da ya faru da ni kenan. Wallahi da babu abin da bana yi mata, wallahi ita kaɗai in taƙaice miki yanzu ta gudu har sun ɗebe kayan ɗaki kuma da igiya aure na a kanta.
Wannan ba kyauta ba, duk da ba mu san ni ba. Ita shari'a miji da mata sai Allah. Idan ka tabbatar baka cikin haƙƙinsu, ka je ka aika ka nemi biko. Idan ba su yadda ba ka iya kaiwa gaba ko Hisba ko ka san dai matakin da za a ɗauka, dole da za a fito. Ba wani hurumi da in har ka san kana yi mata haƙƙinta baka cuce ta ba. Da abin da ya kama ka ne mata za su ce ka sake ta, ka sake ta. In ba haka ba ko sai dai a je ko kotu ko wani abu su baka wani abu da za ka yi wani auren, sannan kuma sai ka ba ka sauwaƙe maka in ta ga kawai ba ta sha'awar zama da kai ne ta gaji.
Wannan ta ce, salam anti baby, da dan namiji ne ce, salam anti baby, dan Allah ina fama da matsalar ƙanƙancewar gaba da kuma matsalar zubar da farin ruwa, dan Allah ki taimaka min.
To maganin sanyi dai zai nema shi ma ya sha. A samu magani mai kyau a sha, in Allah da za a samu waraka.
Wannan ya ce, salam malama, dan Allah maganin ƙaiƙayin gaba nake so, ina yawan samun matsala, a taimaka min.
Maganin sanyi zai sha. Maganin nan yin sa ake, faɗar sa ake, amma kuma za ku ga kullum saboda ciwo ne mai saurin shiga, mai ƙarfi, kuma ciwo ne mai wuyan magani. Don haka da Allah duk wanda ya karɓi maganin sanyi, duk dokar da aka gaya masa ya ringa binta.
Kuma dai a yi ƙoƙari a ringa sha tare miji da mata, shine solution.
Wannan ya ce, salam malama, wani magani ne yake maganin sanyin mara mai kashe sha'awa da ƙanƙancewar gaba? Allah ya mai da malama gida lafiya.
Mun farfaɗa, amma lokacin za mu kuma faɗa.
Wannan ya ce, Allah ya taimaki malama, ina miƙo fatan alkhairi. Don Allah malama, malamin maganin sanyi muke so a faɗa mana, kuma ina buƙatar lambarki.
Duk sati, yanzu wancan satin da wancan satin ma mun farfaɗi magungunan sanyi, amma dai ba a gajiya, wasu za su ce kuma a gaya musu. To sai wani lokacin kuma idan Allah ya nufa za ku ji an faɗa.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah maganin sanyi nake so. Sanyi ne ya kama ni sosai kuma yana sa ni ƙaiƙayin gaba sosai, ina samun matsala da mijina.
Ku yi ƙoƙari ku sha, mijin naki yadda ku sha tare. In bai yadda ba kuma ke ki fara sha ɗin ki samu waraka, sai ki samu na gyaran jiki kuma sosai.
Wannan ta ce, salam malama, barka da dare, Allah ya ƙara basira. Malama, ni dai matsala ta ita ce sai an kawo kuɗi na sai a fasa. Malama, a bani shawara, ya zan yi?
Lokacin ki ne bai ba, komai da lokacinsa. Idan Allah ya yi lokacin ya kara ta ga kaman walƙiya, mijin ya zo kuma an yi, sai magana ta zama kaman ba a yi ta ba. Insha Allah, Allah ya baki miji na gari mai albarka, adali, wanda zai kula da ke dan albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce, amma malama dan Allah ki taimaka min. A buɗe nake kuma wallahi malama abin ya bani tsoro.
To Allah ya shirya mana, kuma dole ya baki tsoro, amma kuma ba wani magani zan iya baki. Allah ya sauke.
Wannan ta ce, malama ki taimaka min, ciki guda huɗu matata ke okay, matata ciki so huɗu yake zubewa, kuma duk zubewar cikin sai ta yi mafarki. To fa duk lokacin da za ta yi mafarkin da daddare, to gari yana wayewa ko da safe sai cikin ya zube. Na gode malama, Allah ya tsare ki ya kuma ƙara miki basira.
Amin ya rabbi. Ta sha maganin sanyi, ta sha maganin jinnu. Abin da ya kamata kenan, maganin sanyi, a yi mata maganin jinnu sosai na yau, mafarkin farken, kwanciya da alwala, azkar da sauran magunguna, hayaƙe hayaƙe duk ga su nan, a yi su, a samu magunguna masu kyau a yi, sannan kuma sai a haɗa da na sanyi.
Wannan ta ce, salam anti, ki taimaka min ki bani maganin buɗewar gaba, ni budurwa ce.
To ita ma dai ba zan ba ta ba. Allah ya shirya mana.
Wannan ta ce, salam malama, ni da mijina muna yawan samun matsala, ba ma kwana ɗaya, malama ki bani shawara.
Ba wata hanya da yarinya mace budurwa za ta buɗe, ta buɗe sosai sai ta je ta yi wani abu da namiji, babu ita. Ko tsautsayi ne, tsautsayi, babban tsautsayi da abu zai zo ya shige maka ko menene shine, amma yawanci duka abin da ake zuwa ake yi kenan. Idan mu suka zo suka ce mu ba su magani, muna faɗa musu a nan, muna ciki haɗa kaza, kina budurwa kin je kin abin da ranki yake so, kin zo kin ce mu baki magani, mun baki, to abin zai yawaita ga 'yan mata, inda sun san ga maganin da idan aka je aka yi lalacewar za a zo a sha a koma daidai. To shikenan, abin sai kowace mata ce bari ta je ta yi. Masu irin hali shagalallu, masu irin halayyarsu. Don haka faɗan maganin a gaya musu a ce su je su yi, sun gama abin da suke yi, su kuma je su yi su matse. To mu a gurin mu ba shi da amfani. Muna ba da irin wannan magungunan, mun san su kuma muna haɗa su kuma muna gaya mutum yayi, amma da baki mu in dai baki da aure ba za mu yi miki ba wallahi, kuma za mu haɗa miki ba. Wannan shine. Ita kuma me tace waccan da kika faɗa yanzu?
Ita ma dai ok, wai suna yawan ba sa kwana ɗaya sai sun samu rigima da mijinta.
To ta danni zuciyarta, ta ringa haƙuri. Ki gwada, ki ce ki ko bari ki gwada ku kwana 7 ki da shi ba, duk abin da zai kake maka shi kake kula shi, in faɗan ki zai, in duka zai miki, ki ta haƙƙinsa ki masa. Amma idan ya zo na ai ƙarfe 1 baya abu, idan ya zo yana yi ki sha da shi, ki zira masa ido kurum, sai kuma ki ga da wa zai yi. In kuma ke ce mara kunya da kike tsokanarsa, to ki gyara halin ki wa kanki faɗa. Kai kuma in kana ji kamar ya kamata kai babba ne, babba ba a san shi da haka ba. Ai namiji shugaba ne, shugaban gida baya irin wannan abu. Allah ya shirya ku, ba ku da wannan zaman lafiya.
Wannan ya ce, salam, ina yi wa malama da abokiya aikinta. Ina kira ga malama inda dama ta samar wa da maza wanda zai dinga ganawa da su. Domin ganawa da malama ta hanyar waya ba lalle ne ta gamsar ba. Ina fata malama za ta fahimci abin da nake nufi. Na gode.
To duk dai na ga da ta wayar da ta a samu gurin, duk dai magana ce ta baki. In ka zo kai magana ka ta waya, za a gaya maka yadda za ka yi. Kamar an gan mu ne Idan kuma wani ne shi kuma wanda zai ringa gana da mutane wanda bai san kan abun ba, namiji ya za a yi da shi? Kowace amsa zai ringa ba ku? Ku yi haƙuri. Amma dai namiji ne ko ya zo inda muke, ta waya za mu yi magana da shi, a miƙo masa abin da yake so. In mace ta shigo har inda take ta gan mu. Amma ni a gurina duka wannan magana ce ta baki ake, ba wani abu ake bayan magana ba. Don haka duka ina ganin wannan ɗaya ne. Ko ofis ɗinmu da muka ɗan rufe shi yanzu muke kan gyara, idan muka rufe wannan, idan yiwuwar mu ga mazan lokaci da lokaci, za mu iya ware ranar ganin sun Allah ya yarda.
Wannan ta ce, don Allah malama ki taimaka min. Idan na sa wando ya kwana 2 a jikina sai in ji yana wari, kuma warin a gabana yake fitowa.
To fa kin ji ƙazanta.
Ba dole ya wari.
Dole yayi. Ya za a ce kina mace kin sa wando ya kwana 2? A ƙa'ida in kika saka wando da safe kika yi wanka, da yamma kuma ki cire ki wanke ki saka wani, shine ƙa'ida. A kullum ki saka wando sau biyu. To ya za a yi dama kin saka wando ya kwana kai, amma nan ke ƙazama ce Allah, ai ƙazanta ce. Haba, ko namiji ne ya sa wando, in dai makalallen wando ne irin boxers ɗin nan, ya fita kasuwa ya dawo da yamma ya wanka, ya kamata a ce an cire shi an saka na kwanciya ko kuma an dai saka wani. Gaskiya ƙazanta ne. Za a yi fitsari, a yi tsarki, ko ya ɗige aka tashi wani sai ya dawo jikin wandon nan. Za ku ji yana zarni, ko mace ko namiji. Kuma sannan irin su ruwa da yake fita na larurar ciwon sanyi nan, wani na ni'ima, duk zai iya ɓata wandon nan. A lafiyance ma da lafiyar jikinki da jin daɗin kanki, ai ki bar wando a jikinki ya wuce a ranar ki saka shi baki cire shi da yamma, ai kuma an shiga wata hanya. Sai dai mu ce Allah ya gane, ki ringa canjawa.
Wannan ya ce, salam, Allah ya ƙara miki lafiya. Anti Baby, don Allah ina son ki gaya min maganin da zan yi amfani da shi. Na kasance ina fama da larura ta yawan fitsari. Aƙalla kowace rana ina yi sau 20 ko sama da haka. Kuma ina fama da ƙaiƙayin gaba. Allah ya mai da ke gida lafiya.
To Allah ya baka lafiya. Za ka sha maganin sanyi, amma gaskiya ka je asibiti a yi maka gwaje-gwaje saboda su ciwon suga nan da sauransu ko ciwon mafitsara. A dai je asibiti gaskiya, fitsari sama da su 20 a rana ai yayi yawa. Ka fara zuwa asibitin, an tabbatar ba komai sai ka nemi mu.
Wannan ya ce, salam malama, don Allah ki zaɓan mun mata ta gari, budurwa ko bazawara. Matata ba ta jin magana, ta rena ni, kuma an yi an yi ta gyara ta ƙi gyarawa, kuma ni ina da sha'awa, da na kirawo ta sai ta ce sai lallai te ta gyangyaɗi. Sauro yana cizonta. Daga SM ɗan Batta.
Na ga saƙon ta, sai dai ta tana filfilu tana gyangyaɗi, bata shiga ɗaki ta kwanta ba, tana tsakar gida sauro na ciccije ta. Kaji wannan ma nafila ce ake shiga ɗaki ke, kuma duk nafila da zaki idan ba da yardar mijinki ba sai to Allah ba zai baki ladan ba, duk abin da kika roƙa Allah ba zai amsa ba. Bacci kake yi, zaki iya tashi in kin yana bacci sosai ke na filfilu ki, in ya farka ya ce sallah kike batta ki zo ki zo. Idan sabbi kafin ki tada nafila zaki ce mishi to zan yi salloli, ko kana da akwai abin da zan maka, ko kana da buƙatar wani abu. In yana yi.